Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hafiz Sugar Guy ko idan ba ke kika rubuta ba uban wa ya rubuta miki? Na ma tuna. Hafiz shi ne wannan ɗan iskan da na gan ku tare da shi a makarantarku. Kika maida ni ɗan iska shashasha kika ce min yayan ƙawarki ne. Har kika sa na yarda da ke. Kin cuce ni Maryam, wallahi kin cuce ni. Ba zan taɓa yafe miki ba, Allah ya isa. Na ɗauka ke ce farin ciki na. Na ɗauka tun da kika shigo rayuwata ba ni da sauran matsala. Ashe ke ce ajalina Maryam? Ashe ke ce za ki saka zuciyata bugawa? Da guba kika saka min na ci na mutu akan wannan abin da kika min Maryam. Da bindiga kika ɗauka kika ɗaura min shi kan ƙahon zuciyata kika harba da ya fi min sauƙi Maryam. Me yasa kika min haka Maryam? Me yasa kika min haka? Ya ƙarashe hannunsa na kan ƙirjinsa gefen zuciyar shi. Cikin kuka Wiwi ta ce wallahi ban aikata abin da kake zargi ba. Wannan da ke jikin hoton ba Hafiz ba ne, ba shi ba ne ya Fawaz. Ka duba ka gani da kyau don Allah ka natsu ka yi bincike za ka gano gaskiya. Sharri kawai aka ƙulla min, don Allah Hubbi kar ka cutar da kanka akan abin da ba ka da tabbas. Idanunsa ya rintse ya ja ƙafarsa da ƙarfi ya ce sake min ƙafata Maryam tun kafin in yi ƙwallo da ke. Ba na son buɗe idanuna in ɗora su kan fuskarki, na tsane ki, na tsane ki. Ki tashi ki bar min gida. Ki tashi na ce. Cikin tashin hankali ta ce kar ka yanke hukunci cikin fushi don Allah. Ka bari ka yi tunani, wannan mummunan aikin bai yi kama da ni ba. Ba zan iya aikata shi ba. Kar ki sake furta min komai a nan. Ba na son jin muryarki, ki tashi ki tafi na ce ki tashi. Kuka ta fashe da shi sosai ba tare da ta tashi daga gurin ba. Ji yake kamar ana tafasa masa zuciya, a harzuƙe ya ce na miki soyayya don Allah. Na guje wa duk abin da zai kawo ƙunci cikin rayuwarki. Amma ke sai da kika shigo da baƙin ciki cikin tawa rayuwar. Na yi nadamar sanin ki a rayuwata Maryam. Na yi nadamar sanin Feli gaba ɗayanta. Ba don na shige ta ba da ban haɗu da ke ba. Da ban haɗu da wannan muguwar ranar ba, ki je za ki gani in Allah ya yarda. Sai Allah ya karɓa min haƙƙina. Ya ƙarashe hawaye yana bin fuskar shi. Kar ka yi nadamar zuwa Feli. Ba don ni ka je Feli ba. Ka je ne don aikata kyakkyawan aiki. Kar ka goge ladanka. Zan tafi kamar yadda ka buƙata amma ni ba zan iya tsanar ka ba. Har abada ya Fawaz, ina son ka, ina ƙaunar duk wasu ɗabi'unka da kyawawan halayenka. Kafin in tafi ina so in roƙi yafiyarka, ka yafe min duk wani kuskure da na taɓa aikatawa gare ka ya Fawaz. Ina son ka min adalci ɗaya, ka yarda da ni. Allah shi ne shaidata. Ban aikata abin da kake zargina da shi ba. Ka yi nazari. Tana gama faɗin haka ta tashi tana share hawaye ta je ta buɗe kayanta. Ta ɗauki biyu kawai da duk wasu abin da take buƙata. Ta zuba su cikin ɗan ƙaramin akwati, toilet ta shiga ta wanko fuskarta. Ta zo ta canza rigar jikinta, duk abin da take yi yana bin ta da kallo. Cikin tashin hankalin da ya manta da irin shi. Hijab ɗin da ta ɗauka ta sanya ta juya za ta fita. Murya a fusge ya ce Maryam. Cak ta tsaya ta juyo tana kallon sa, shi ma kuma cikin idanunta yake kallo. Tsawon lokaci suna kallon juna cike da shauƙin so, yayin da na Fawaz ya cakuɗe da ruɗu. Da sauri ya tako gabanta ya tsaya ya ce cikin muryar da take rawa, me yasa kika min haka Maryam? Me yasa kika cutar da zuciyata Maryam? Me yasa za ki kusanta kanki da wani bayan kin san ke ɗin mallakina ne? Ban aikata ba. Ban yi abin da kake zargina a kai ba. Na yi imani cewa wata rana za ka fahimci hakan ko da a bayan numfashina ne. Allah ya haɗa fuskarmu da alheri. Juyawa ta yi za ta tafi ya fusgo ta suka sake ƙura wa juna idanu. Muryarsa na rawa har yanzu ya ce kin cuce ni Maryam, ban yafe miki ba. Na tsane ki, ki yi nesa da rayuwata. Ko a mafarki kika zo min ban yafe miki ba. Kuma wallahi sai na nemo inda Hafiz yake na wulaƙanta rayuwar shi. Sai na ɗanɗana masa baƙar uƙuba. Murmushin takaici ta yi ta ce na gode. Daga nan ta juya ta fice daga ɗakin. Ko wayarta ba ta ɗauka ba. Ba ta samu kowa a falon ba, don haka ta fice ba tare da kowa ya san abin da yake faruwa ba. Kallonta masu tsaron gidan suke ta yi cike da mamaki yayin da ta yi umarni da a buɗe mata ƙofa. Ɗaya cikinsu ya ɗaga waya ya kira Fawaz ya sanar masa ku bar ta ta fita. Abin da ya iya cewa kenan ya kashe wayar. Tana jin su suka yi wayar sannan suka buɗe mata gate ɗin ta fice. Kallon Gabar da yamma, kudu da arewa ta yi, bata ga alamar za ta iya samun abin hawa ba. Don ita tunda take ma bata taɓa ganin masu abin hawa a unguwar ba. Jirin da ta ji yana ɗibanta ne ya sa ta fara tafiya zuwa ga wata bishiyar da take nesa da gidan, cikin wani zagayayyen guri. Da ƙyar ta isa kan wani guri kamar dakali kafin a ƙarasa bishiyar. Ta durƙusa a gurin. Mommy, tsaya, tsaya, tsaya. Rage speed, rage speed ɗin ta ce, yaya ne? Yaya ne? Wata na hango kamar Maryam, kamar yaya Maryam. Me zai fito da Maryam daga cikin gida ita kaɗai? Mommy, Allah Maryam ce, jikina ya bani hakan, ki ɗan tsaya in dubo in gani. Kai Finat, kina da matsala. To ko wannan yayan naki mai ɗan banzan kishi yaushe zai bar ta ta fito ita kaɗai? Amma shi kenan, je ki dubo. Ki yi sauri. Momi ta ce tare da fakin ɗin motar. Da sauri ta buɗe murfin motar ta fice, tana tunanin mafarkin da ta yi akan Maryam ɗin. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta biyo momin ta gidan don ta duba Maryam ɗin. Dafa kafaɗarta ta yi a tsorace ta ce, "Anty, me kike yi a nan, ina za ki je?" Ta ƙarashe tana mai waro idanu sakamakon akwati da ta hango gefenta. Jin muryar Finat ya sa ta ɗago kanta da ta ɗora kan cinyarta, wai ko za ta bar ganin jirin da take yi. Shiru tai tana bin ta da kallo. A tsorace ta ce, "Maryam, ki min magana don Allah, me ya same ki Finat?" Sai kuma ta yi shiru. Ehem, ina jin ki, mene ne? Kuka ne ya ƙwace mata da ta sake yunƙurin yin magana. Finat, yanzu ke me za ki yarda? Finat, yanzu ke ma za ki yarda na yi zina? What? Ta ce cikin zaro idanu. An shiga tsakanina da rayuwata tun da aka raba ni da mijina farin cikina. Wallahi sharri aka min Finat, ban san komai kan abin da ya Fawaz yake tuhumata a kai ba. Ban san lokacin da na yi waɗannan hotunan ba. Ban san wanda muke tare da shi a cikin hotunan ba ko a mafarki. Ban san ya aka yi lambarsa ta je wayata ba. Wallahi sharri aka min Finat. Afkawa jikin Finat tai tana yi kamar za ta shiɗe. Finat ko bayan raina ki faɗa wa ya Fawaz wallahi ban ha'ince shi ba. Ban taɓa fuskantar wani ɗa namiji ba. Mutuwa Finat ta yi a zaune, ta kasa ko da motsi a gurin, kamar ma ta daina gane maganganunta. Fiti, jira ni in je gurin yaran nan, ina ga Maryam ɗin ce. Ni ma zan bi ki Hajiya. Hajiya da har ta yi waje ta ce, to fito ki rufo ƙofar. Momi tana ƙarasawa wurin ta samu Maryam tana shirin ƙamewa a jikin Finat. Subhanallahi, me ya same ta Finat? Sai a lokacin Finat ta iya motsa bakinta ta ce, Momi, ya Fawaz ne. Ganin tsayawa dogon surutu ba zai yi ba ya sa Hajiya Bilki ɗago Maryam daga jikin Finat ta ce, Finat, ɗauko akwatin. Fiti, ɗauko akwatin, ke kuma Finat taya ni mu kai ta mota. Sai da suka shigar da ita motar suka shishshige mazauninsu, sannan Momi ta tayar da motar ta juya ta kama hanyar asibiti da gudu. Ganin Maryam ɗin har ta sume. Kwance take a gadon asibitin bayan an ba ta taimakon gaggawa, sai bacci take yi, yayin da hannunta yake ɗauke da ƙarin ruwa. Nisawa Hajiya Bilki ta ɗauke kallonta daga kan Maryam zuwa kan Finat ta ce, Finat, wai me ya haɗa su da Fawaz ɗin ne? Cike da rauni da tausayin ƙawarta ta ce, a yadda ta min bayani a taƙaice, ina ga haɗa hoton da aka yi da na wani. Ni dai a yadda na fahimci maganar, zargin zina ya Fawaz ɗin yake mata. Sai dai ban san ko ya sake ta ba ne. Wallahi Momi, duk yadda abun nan ya kasance sharri ne. Maryam ba za ta taɓa aikata zina ba. Hajiya Bilki ga faɗa, kamar ita ta haifi Hajiya Na'ima, wato Anty Raudat. Ranta a ɓace ta ce, ba sai kin rantse ba Finat, ko ni nan ban yarda Maryam za ta yi zina ba, duk da ba a shaidar mutum. A gidan uwar wa yake barinta ta fita balle har ta haɗu da wanda za ta yi zinan da shi? Ka ji min ɗan iskan yaro, sai ka ce a kan shi aka fara mata. Duk ya bi ya takura rayuwar yarinya. Ko mu da muke iyayensa sau nawa ya bar ta ta zo gurinmu. Ita ma Finat da tana da iko zaginsa za ta yi, don ba ƙaramin takaici ya ba ta ba. Cikin zuga ta ce, ai Momi, yadda yake takurawa Maryam in ni ce ma ba zan yarda ba. Kwanaki mun je gidan baffansa, wato ƙanin marigayin nan Usman, kar ki ga kashedin da ya yi ta mata a waya kamar bai yarda da ita ba. Wani irin kishi ne wannan? Bar ni da shi zai gane kuransa. Kishin su na banza, kishin shi na wofi. Wannan da ba mai ilimi ba ne to ina mai tabbatar miki duk wanda ya gani da ita bindigarsa zai sa ya harbe shi ko ɗan uwanta ne. Wallahi Momi kar ki bar shi, ki masa ba daɗi. Yanzun da ta mutu fa. Da shi zai riga kowa kuka idan ma bai bi ta ba kenan.
Kowa cikin dangi za ki ji yana maganar yadda yake ƙaunar Maryam. Har Arfat da bai cika faɗin wani abu na Fawaz ba, sai da ya min hirar ƙaunar da Fawaz yake wa Maryam, zai ci ubansa da ni yake zance. Nan dai suka yi ta maida maganganu, Fiti tana jin su sai dariyar faɗan momin nata take yi. Kai tsaye gidanta ta wuce da ita bayan barinsu asibitin. Allah ya taimaka Alhaji Ahmad baya ƙasar balle ya bi ba'asin maganar da wuri. Zaune take tsakiyar gadon Finat ta haɗe kai da gwiwa tana ta shishsheƙa. Finat da ta rarrashin duniya ta ƙi yin shiru sai ta fice daga ɗakin. Tare da Hajiya Bilki suka shigo da Hasinat. A bakin gadon Momi ta zauna ta ce cikin muryar lallashi, Maryam, in kin ɗauke ni uwa a gare ki to ina so ki yi shiru kamar yadda na faɗa miki. Ni da kaina zan bi miki haƙƙinki. Duk wanda ya yi wannan mugun aikin zai fito. Shi ma kuma Fawaz ɗin zai zo ya same ni, zan maida shi cikin hankalin shi idan ma hauka ce ta kama shi. Ki yi shiru abinki kin ji? Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta ɗago kai ba. Hasinat da suke tsaye da Finat cikin jimami ta ce wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan irin baƙin sharri kamar ba za a mutu ba. Allah ya kawo mafita. Amin cewar Finat yayin da Hajiya kuma ta ce baƙin sharri ma har ana magana? Ki bar ni da su duka 'yan gidan har masu tsaron gidan duk sai na ɗaga musu hankali. Domin duk yadda aka yi akwai saka hannun wani daga cikin gidan akan wannan mummunan abun. Shi ma da tsayi kamar Isha da bai ba da gaɓar da za a kama shi ba da yaushe za a yi hakan? Shi da bai ba da gaɓar da za a kama shi ba da yaushe za a yi hakan? Dariya Fiti ta da ta shigo ba tare da sun ankare ba ta ce ka ji Hajiya wai Isha. Gidanku wa ya gayyato ki fice ki ban guri. Cewar Hajiya. Idan hankalin Fawaz ya yi miliyan duk sun tashi a can gidan. Kwanciya ya yi a kan kafet yana juyi a gurin kamar mai ciwon ciki. Zuciyar tana ta azalzalarsa can kuma ya zabura ya tashi. Ya fara kaiwa da komowa cikin ɗakin. A haukace ya fice daga ɗakin ya yi gurin Hajiyarsa a falo ya same ta ita kaɗai tana kallon Wisal Hausa TV. Ko sallamarsa ba ta ji ba sai ganin shi ta yi ya zo ya durƙusa a gabanta. Ya ɗora kanshi a kan cinyarta ya fashe da kuka. Ba ƙaramin tsorata Hajiya lamarin ya ba saboda sau biyu kawai ta taɓa ganin kuka irin na rauni daga gurin ɗan nata. Duka kuma mutuwa ne ya sabbaba masa su, don haka yau ma sai ta ɗauka mutuwa ce ta afka musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yi ta maimaitawa. Tana shafa kansa kafin ta samu natsuwar cewa ka yi imani da ƙaddararka autana, ka yi tawakkali. Babu abin da zai samu bawa sai da sanin Ubangijin shi. Duka daga gare shi muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Da ɗaiɗaya ka nutsu ka faɗa min me ya faru. Cikin rawar murya ya ce Hajiya Maryam ɗina, Hajiya Maryam ɗina. Sake maimaita istighfari ta cikin kiɗima ta ce me ya samu Maryam ɗin? Hajiya, me yasa Maryam za ta min haka? Me na mata da za ta min haka? Me yasa ba ta san ita ce farin cikina ba? Me yasa ba ta san ni na fi kowa son ta ba Hajiya? Na fi kowa buƙatar Maryam a rayuwata Hajiya. Na fi kowa ƙaunar ta Hajiya, me yasa Maryam ta min haka? Ta manta ranar da ta ga tashin hankali cikin idanun ɗan nata irin haka. To me Maryam ɗin ta masa haka? Cewar Hajiya cikin ranta. Shafa kansa da take yi ta bari ta yi shiru tana wani Na wani lokaci ta yi shiru kafin ta ce me Maryam ɗin ta maka Fawaz? Hajiya, Maryam ta ci amanata, ta cutar da ni, ta wulaƙanta ni. Da ta maka me? Hajiya, da aurena Maryam take mu'amala da wani namijin a waje. Me na mata Hajiya? Tamkar guduma ya kwantsama mata a tsakiyar kai haka ta ji cikin ruɗewa ta ce Maryam ɗin? Ita Hajiya. Ita Maryam ɗin. Kai ya aka yi ka tabbatar da wannan mummunan labari? Labarin duk abin da ya faru tun daga ɗauko ta da ya yi daga makaranta har zuwa yau ya ba ta. Girgiza kai Hajiya ta yi ta ce ka yarda da ni mahaifiyarka ce? Na yarda Hajiya. To in har ka yarda ina mai tabbatar maka wannan maganar sharri ce kawai ƙullalliya. Maryam ba za ta taɓa aikata zina ba. Ka manta yadda ka samu rayuwar Maryam a baya ne? A lokacin da take cikin garari da yawon talla har cikin dare? Hakan bai sa ta yi zina ba sai yanzu? Yaushe za ka tsaya kana ɗaga hankalinka a kan shirmen banza? Ko akwai wani shakku da kake da shi a kanta ne? Shiru ya yi yana kallon mahaifiyar tashi, ina mai tabbatar maka Maryam ba za ta aikata wannan mugun aikin ba. Ka dai bincika da kyau. Yanzu ina Maryam ɗin? Bakin shi yana rawa ya ce ta tafi Hajiya. Cikin zaro ido ta ce ta tafi? Ko ka kore ta? Kame-kame ya fara ganin hakan ya sa Hajiya yin magana cikin ɗaga murya ashe kai mahaukaci ne auta?
Yaushe ake yanke hukunci a kan zargi? Yanzu sakinta kai? A'a Hajiya. Miƙewa ta tana cewa yi min shiru, wallahi tun kafin raina ya gama ɓaci. Ka fita ka je ka dawo min da Maryam gidan nan, me za a yi da baƙin kishi irin naka? Shashasha kawai. Ka tashi na ce ka fice min daga nan. Shi ma ko bata ce ya tashin ba ji yake kamar ya yi tsuntsu ya ganta a gaban shi. Saboda cikin maganganun mahaifiyar tashi ya gano kuskuren da ya yi cikin hukuncin da ya yanke. Cikin gudu-gudu sauri-sauri ya fice, key ɗin motar da ya dawo cikinta ya karɓa a hannun mutanensa. Ya fice da gidan da gudu, ko mutum ɗaya babu a tare da shi. Tuƙin ganganci iri-iri haka ya yi ta yi ko a jikinsa. Burin shi idanunsa su sauka a kan Maryam, ko mai kama da ita bai gani ba. To ban da hankali don ba na ce hauka ba, kai da ka kora ta feli, yaya za a yi ka fantsama cikin gari neman ta? Yana fita Hajiya Bilki ta kira Hajiya ta sanar da ita abin da ya faru da kuma abin da take son yi don gyara ma Fawaz ɗin saitin hankali. Goyon bayan ta Hajiya ta yi tare da sanar mata da yadda suka yi ita ma da shi yanzu. To wane tsinannen ne yake son farraƙa yaran nan? Cewar Hajiyar Arfat, Allah shi ne mafi sani, amma wannan lamari ya kai matuƙa gurin muni. Zan zo gidan kaf sai na binciki wanda ya kwana ya tashi a gidan. Don ni ba zan taɓa yarda yarinyar nan za ta yi haka ba. Ba ke kaɗai ba, ni ma ban yarda ba. Akwai dai lauje cikin naɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.